Abin da ake nufi da mutum mai ikhlasi shine wanda yake yin aikinsa baya buƙatar a gode masa idan yayi mai kyau, kuma baya jin tsoron don an yabe shi, baya jin tsoron don an zarge shi idan yayi mai kyau. Cewa za a ce bai kyauta ba a yayin aikata abin da Allah ke so, baya sa shi kwata-kwata ya ji kamar mutane za su yi wata magana. Sannan kuma jin cewa mutane za su yabe shi ba shi zai sa shi ya aikata ba, kuma ba shi zai sa shi ya ƙara himma ba. Shi ya san saboda Allah kaɗai yake aikatawa. Mutum mai ikhlasi shine wanda yake ƙoƙarin ɓoye kyawawansa kamar yadda yake neman ya ɓoye munanan. Alamun da ake gane saboda Allah mutum yake yi shine duk wani abu mai kyau da yake aikatawa yana so ya zama tsakanin shi da Ubangiji ne kaɗai. Kamar yadda abubuwan da yake aikatawa na laifi baya so a sani, yana guje kar a gane, to haka yake ƙoƙarin kar a gane yana abu kaza na alheri. Shine kuwa wanda zai riƙa yin aiki yana tunawa da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, da sallata, da rayuwata, da yanka da nake yi, da rayuwata da mutuwata duka ga Allah Maɗaukakin Sarki suke, babu abin tarayya a tare da shi. Da kuma faɗin Allah Maɗaukakin Sarki dangane da masu ciyarwa, mu muna ciyar da ku ne saboda neman yardar Allah, ba ma neman ku saka mana, kuma ba ma neman godiya daga gare ku. Irin waɗannan mutane su ne waɗanda ya yi imani da Allah, imani na gaskiya, ba imani na ƙarya ba, ba imani na don a san shi don yana da wata buƙata a wurin mutane da cewa in bai bayyana imani ba ba zai samu buƙatar ba, ba imani irin na munafukai ba, saboda baya so a cire sunansa daga cikin jerin sunayen musulmi kaɗai yasa yake musulunci, amma a cikin zuciyarsa ba musuluncin ba ne na gaskiya. Mai ikhlasi na gaskiya shine wanda idan ya tashi ibada ta sallah ko azumi ko hajji ko dukkan sauran ayyuka na ibada da ake yi da gaba, babu wanda yake gabansa sai Allah kaɗai, kuma babu wanda yake tunani zuciyarsa take ta'allake da shi sai Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai. Shine mutumin da yake ƙoƙarin kawo gyara na addini da na rayuwa, yana ƙoƙarin gyara wa mutane kurakurai, yana ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga abu mai kyau, amma kuma duka wannan yana yi ne ba don yana neman ɗaukaka ba ta duniya, kuma ba yana neman wata ɓarna ba a duniya. Shine mutumin da yake ƙoƙarin mu'amala da mutane irin yadda shi ma yake so a yi masa mu'amala. Yana da halin kirki, yana da nagarta, yana da ƙasƙantar da kai, yana son taimakon mutane, yana son zaman lafiya da mutane, yana kuma cuɗanya da mutane, baya da girman kai, yana kuma neman kawo wa mutane amfani. Amma duk wannan yana yi ne ba don saboda wani abu da yake so ya samu daga baya a wurinsu ba, ba kuma don saboda karsu, ba kuma don saboda a yabe shi ba. Ba yayi ne saboda mutane su ce wane yana da kirki ba, ba yayi ne saboda nan gaba idan yana neman wani abu mutane su tuna cewa yana da kirki su masa ba. A'a, yayi ne kawai saboda yana so a ranar kiyama Allah ya buɗe ya bashi ya karanta cewa aikinsa ne. Shine mutumin da yake son mutane, duk wanda ya so a cikin mutane saboda Allah ya so shi, duk wanda ya ƙi shi daga cikin mutane ya ƙi shi ne saboda wani dalili da ke da alaƙa da Allah. Shine wanda idan kaga ya bawa wani abu, in kaga ya bawa wani wani abu ko wata wani abu, ya bashi ne ko ya bata saboda Allah. Idan kaga ya hana wani, saboda Allah ne yasa ya hana. Yana da hujja a wurin Allah cewa saboda kai yasa na bawa ne, kuma yana da hujja a wurin Allah cewa saboda kai na hanawa ne. Idan kaga ya amfanar da wani, saboda Allah ya amfanar da shi. Idan kaga ya cutar da wani, wancan ɗin ya cancanci a cutar da shi ne saboda sakayya akan ya cutar da wani, ko kuma saboda ya cutar da wani abu na hanyar Allah yasa zai cutar da shi. Duk wanda kaga yayi abota da shi, saboda Allah yayi abota da shi. Duk wanda kaga ya guje shi, ya guje shi ne saboda Allah. Dukkan mutane yana musu abin da mutanen suka cancanta, Amma a irin lissafi na menene cancanta a wurin Allah. Dukkansu yana musu mu'amala ne yana neman yardar Allah, ba yana neman yardar su ba. Yana iya son wani, wani kuma ya ƙi shi. Yana iya ƙin wani, wani kuma ya so shi, duk saboda Allah. Yana iya baiwa wani, wani ya hana shi. Yana iya zumunci da wani, alhali wancan ya yanke zumunci da shi. Wannan duk shi saboda bukatarsa ita ce yaya zai faranta wa Allah, ba yaya zai faranta wa ne ko ya bakanta wa ne ba. Wannan shine mutum mai ikhlasi, shine mutumin da baya ƙara aiki wajen abin da ya yi domin anya ba, baya kuma rage masa karsashi saboda waɗansu sun yi suka. Wannan shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke yabon irinsu: wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Shine wanda bai yi wani abu ba saboda akwai wani da da ya taɓa masa wani abu, bari ya saka masa da alheri, ko kuma da wani ya masa mummuna, shi ma bari ya rama. A'a, da mummuna da kyakkyawansa duka yana ma'aunin yaya Allah yake so, kuma menene Allah zai yarda da shi a yanzu. Ga kaɗan daga cikin misalai daga magabatanmu na ƙwarai da zai ƙara mana ƙwarin gwiwa akan gane muhimmancin ikhlasi a cikin bautar Allah. Ɗaya daga cikin magabatanmu, Muhammad ibn Aslam, yake cewa inda a ce ina da damar da aikin alheri in na zo yi, mala'iku masu rubuta ma ba za su gani ba, da na ɓuya musu, saboda ni Allah kaɗai nake so a ce ya gani, amma Allah ya wakilta mala'iku dole su gani. Ya ce wallahi in na samu yadda zan ɓuya su ma ba za su gani ba, da zan ɓuya musu, don ko na ɓuya musu ba zan iya ɓuya wa Allah ba. Ka'abul Ahbar yake cewa duk wanda ya iya bauta wa Allah a cikin dare a ɓoye, ta yayin da mutane ba su gan shi ba, kuma har yayi ya gama ba tare da kowa ya san yana yi ba, to wannan zai fita daga cikin zunubansa kamar yadda yake fita a cikin dare yayi ba a gani din ba. Haka aiki na ikhlasi da kowa bai gani ba ya fi komi kai ka kusar ga Allah, duk da cewa akwai ayyuka na alkhairin da dole sai an bayyana su. Sallar jam'i dole sai kayi a fili kowa ya san kayi. Aikin hajji dole sai kayi kowa ya san kayi. Zakka dole kayi kowa ya san kayi. Irin waɗannan wajibi ne a yi su a bayyane, ba sa da mu'arada da ikhlasi. Wannan shine ikhlasi, wannan shine bayyanawa na wajibi. Amma ikhlasi kuma ka yi shi saboda Allah, shine wannan da ka yi a cikin mutanen ya zama Allah kaɗai ka nufa, ba su mutanen ba. Sannan sai kuma ɗaya ɓangaren shine na inda ake iya ɓoyewa. To a wajen da ake iya ɓoyewa, idan ka bayyana ya halatta, amma idan ka ɓoye shi ya fi. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Idan zaka ba da sadaka sai ka yi a bayyane, Allah ya karɓa. Ka faɗa ka ce ka ba da sadakar kaza, Allah ya karɓa. Ka yi wani aikin alkhairi ka ce kai ka yi, Allah ya karɓa. Amma fa idan ka ɓoye ba a san kai ka yi ba, ko ba a san kai ka bayar ba, to wannan shi ya fi alheri. Wannan shine alƙadrul mustahab daga cikin abin da magabata suka yi mana fintinkau kenan. Gwargwadon kusancin mutum da koyinsa da magabata, gwargwadon yadda ya ƙara kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa suka yi mana nisa, saboda yawa yawan ayyukan da suke wanda kowa bai san sun yi ba sai Allah Maɗaukakin Sarki, sai kuma idan daga baya ya bayyana.